Bahaushiya, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Me kake tunanin zan fuskanta? Ni ba na jin zan iya wani addini bayan na Yesu Almasihu Ruhun Ubangiji. Kamar yadda ya zo cikin kowacce al'umma, ana samun ɓata gari da mutane nagari, babu addinin da ba su da shi. Idan muka duba a cikin addininku, ina nufin kun fi mu fahimtar waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka je ka duba chapter ɗinku na Original Bible, domin an tabbatar da zuwan Ahmad after tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam bayan ƙarnin da ba su kai 1000 ba. Miƙewa ya tare da tattara duk wani abin da yake mallakin shi, kama daga waya har key motar shi ya ce, "Imran, addinin Kirista shi ne addinin gaskiya, domin shi ne addinin da, sannan idan har akwai gaskiya a cikin addininku mai yasa kuke wulaƙanta addininku? Ta ya ma kake ganin zan fahimci addinin da mabiyan shi suke zub da jini, duk wani abu na duniya za ka samu daga Musulunci ya fito, sannan ka yi tsammanin zan fahimci haka? Ƙaramin misali, abin da aka yi wa yarinyar nan Husna Habib Manga, VC namu Musulmi ne, amma saboda kuɗi ya dakatar da ita, wanda na yi imani idan da addininmu ne ba za mu kore ta ba. Me yasa kuke son ganin ƙananan masu ƙoƙarinku sun faɗi ƙasa? Mai yasa Dr. Ahil ya wulaƙanta yarinyar? To ka je ka nemi ma'anar haka. Ku Musulmai ne a baki amma a zahirance kun fi mu karkata daga hanyar addininku. Ni yanzu idan na ce wa mabiyana kar su yi abu, aka ce gwamna ya ce a yi abu, ba za su yi ba, sabida ni Fasto Bature na hana su yi ba za su yi dokar kowa ba sai na ce su bi, saɓanin ku da ko mai aka ce sai kun yi abin da ranku yake so. I'm sorry. Yana gama gaya mishi haka ya fice daga cikin hall ɗin. Ba wai Imran ya rasa yacce zai fahimtar da shi ba ne, kawai zurfin da ya yi a cikin addinin shi ya yi yawa ne, musamman da ya kasance memba na CAN, to sun fi kowa taurin kai a cikin Kirista. Fitar shi daga ɗakin taron, zama ya yi a motar shi ya kunna AC ɗin motar, ya ƙura wa ɗayan side ɗin ido. Tada motar ya yi, a zahiri tafiya yake, amma a cikin zuciyar shi bai san inda yake tafiya ba, sai da ya tsinci kanshi a Saminaka. Parking ya yi a gefen hanya yana mai dafa goshinsa, tare da mamakin to ina zai je, ina kuma yake shirin tafiya. Har ya juya zai koma sai ya yi lissafin lokacin da zai ƙarfe nawa zai kai shi Bauchi. A cikin 'yan mintoci ya juyar da motar ya cilla a kan titi, ya ci gaba da gudu. Awa guda ya kawo shi garin Rahama Rishi, daga nan ya ci gaba da tafiya har ya wuce garin na Rabi. Ƙarfe 6 ya shiga garin Bauchi. Tsabar ya gaji bai tsaya a ko'ina ba sai Zaranda Hotel, don ita a farkon shiga Bauchi take. A nan ya kama ɗaki a hawa na 13, ɗaki na 130, ya yi odar abinci. Bai zo da kayan shi ba, iya na jikin shi kawai ya zo da shi, don haka yana hutawa wajen 7 ya sauko ya shiga shagon boutique ya sayi ƙananan kaya ya haura ɗakin shi, don yana da yaƙinin zai same ta a garin cikin kwanaki biyun da zai yi. A da bai da wannan tunanin sai da ya shigo garin Bauchi. Washegari. Husna, yau da wuri muka shigo garin Bauchi kawo Baba, don tare da Abdullahi ne muka bar Mubarak da Innarmu a gidan. Sai da muka iso na tsaya a layi har aka zo kan babanmu. Layin na zuwa kanmu na shiga da Baba. Ja mishi kujera na yi ya zauna na koma bayan shi na tsaya. Nan ya shiga duba shi da yi mishi tambayoyi yana yi tare da jefa ni cikin hirar. Ƙin amsawa na yi, don ba ni son a dinga shiga hidimata haka. Har ya gama ya kuma rubuta mana magani sannan ya ce, "Babana kar ka kuma yarda ka zauna inda ake tada ƙura ko hayaƙi, don ciwonka ba ya son su. Ranki shi daɗe, African Queen, a kula da babanmu." Shiru ne ban ce cikanka ba, muka fito da Baba. Har mun fito sai ga ɗan jaraba ya biyo ni, ya zo ya yi ta iya yi tare da tambayar daga inda muke. Baba da Abdul suka ba shi amsa, don ko kallo bai ishe ni ba. Yayi yayi na yi magana na ƙi. Daga nan suka yi sallama da su Baba. "Ba ki da kirki, mutumin nan ya zo gurinki ne amma kika ƙi amsa mishi." "Ka yi haƙuri," na ce mishi. Da Baba zai san yacce nake gudun maza da ba zai yi tunanin komai a kaina ba. Yau ban je Bank Road ba. A nan Doka Road na cire kuɗin, Sannan na wuce Central Market na je na sayi magani da wasu abin buƙata, sannan muka bar Bauchi. Lokacin da na cire kuɗin yana cikin banɗakin ECWA, ai kuwa yana nuna wa manajan, nan ya saka aka ba inda na je na cire kuɗin bani nan, kamar zai haɗiye zuciyar shi tsabar baƙin ciki. Haka ya gama shawagin shi bai ga ko mai kama da ni ba. Ko da ya dawo zaranda, ruwa ya sake a kan shi. Saura kwana 3 tafiyar shi, wanda zai ɗauke shi wata 10 cif. Waye ya sani ko sun mata aure da Manga? Wannan shi ne abin da zuciyar shi take kawowa a koda yaushe. Ina ba za ta yarda ba, tunda ta tsaya a kan ra'ayinta Allah zai ba ta wanda zai kula da ita. A hankali ya fito yana ɗaure da towel, shirt da three-quarters ya saka, ya fito falo yana kallon ko'ina ta sama. Ƙara wayar shi ya yi, ya koma ɗakin ya saka a kunnen shi. Mamma ce. Gaisawa suka yi. Sannan ta ce, "My son, Debana ta ce za ta bi ka idan kuka dawo za a yi bikinka." "Mamma, ba za ta bi ni ba, kuma idan ta matsa min zan fasa aurenta." "To my son, ba komai, ta fasa." "Hmm," ya ce mata sannan ya katse kiran. Juyawa ya yi tare da tattara kayansu. Sannan ya je ya biya kuɗin wunin da ya yi, a ranar ya bar Bauchi. Yau kwana 2 kenan da dawowar mu daga Bauchi. Ina kusa da Maryam da take saƙar hular jarirai. Ta nutsu sosai sai aikinta take. Innarmu kuwa zaune ita ma tana ƙunsawa Lu'ulu'u lalle da rana tsaka. Dariyarsu muke yi, da yake gobe Ummi za ta turo ana bikin 'yar Alhaji Ɗan'azumi. Shigowar Abdul ya katse mana tsokanar Lulu da nake inda yake cewa, "Addarmu, wannan mutumin na asibiti ya zo yana waje da Baba." Ɗauke wuta na yi sabida ba na son wani mu'amala ya haɗa ni da wani ɗa namiji. Dr. Bature ne na yarda da shi. Ban ce musu uffam ba har Baba ya shigo ya ce min ki je ku gaisa. Haka na tashi tare da barin abin da nake idanuwana cike da ƙwalla. Na zumbula hijab har ƙasa sannan na fito. Tare da Manga na hango su. Daga yanayin fuskar shi na fahimci Manga gaya mishi magana na yayi. A hankali na ƙarasa gurin tare da sallama. Kallo na yayi cikin murmushi ya amsa sannan ya kalli Manga ya ce, "Ko da kuwa a gidan karuwai take da zama na ji na gani ina son ta a haka. Ni ita nake so ba halayyarta ba. Barka da zuwa African Queen." Kallon Manga na yi sannan na kalli Dakta. Jiki a mace ya bar gurin. Sunkuyar da kai na yi cikin damuwa na ce, "Na gode sosai da tattaki sabida ni, amma inda hali ka yi haƙuri ba mu dace da juna ba." Daga haka na juya zuwa cikin gida. Ɗakina na wuce sannan na kifa kaina a jikin fulo ina shashshekar kuka. Sosai na yi kukan kafin na fito waje na yi alwala tare da wanke fuska na. Jihar Adamawa tana cikin yankin arewa maso gabas ɗin Najeriya. Jiha ce da ta haɗa ƙabilai mabambanta addini da halayya da zamantakewa. Jiha ce mai ɗauke da mafiya yawan Fulani da kuma manoma. Sannan a ci gaban rayuwa Allah ya azurta su da manyan mutane, kama daga mataimakin shugaban ƙasa a lokacin baya sai wasu manyan mutane. Imam Modibbo Usman Abubakar babban malamin addinin Musulunci ne, uwa uba ƙwararren ɗan boko ne, wanda yake da ilimin sarrafa kowanne irin samar da abinci na zamani da kuma na gargajiya. Manomi ne kuma makiyayi ne. Sannan ba zan ce kai tsaye waye shi ba, amma attajiri ne. Ilimin addini ya lulluɓe mishi bokon shi, sai ake ganin kamar bai san komai ba. Sai dai idan ka zauna da shi to idan ba ka yi da gaske ba za ka sha kunya, domin yana cikin mutanen da aka ɗauka zuwa London lokacin da ake ɗibar ɗalibai zuwa ƙasar waje karatu lokacin mulkin Turawan Birtaniya. Idan Malam Modibbo Usman yana Turanci sai ka rantse da Allah bai jin Fulatanci ko Hausa. Imamu Modibbo ɗan shekara 72, idan ka gan shi za ka zata bai kai shekarun ba, don har yanzu mahaifiyar shi tana raye. Allah ya ba shi arziki da samu wanda ya zarce na 'yan uwan shi, amma bai da ƙyashi ko hassada, abin shi na kowa ne. Imamu Modibbo yana da mata biyu, yara bakwai cif. Uwar gidan Nanne ita ce da yara huɗu, amaryar mai yara uku. Amma kafin wannan amaryar shi ya taɓa auren wata 'yar uwar shi wacce suka rabu da ita ta haihu ɗaya, sannan suka rabu, ya amshi ɗan mai shekara 1, daga baya ya auro Nanne. Sai Hajja Kubura, ita ce mai yara biyu, mutuniyar kirki ga haƙuri da jin tausayin duk wanda yake tare da ita. Saɓanin Hajja Nanne da take nuna wa kowa kirkinta zuwa anjima za ta sauya saboda ba ta da kirki. Yau ma suna zaune an gama karatu za a tashi, mahaifiyar Modibbo ta ce, "Ya Allah.
Duk munafikin da yake da hannu a tarwatsa gidan nan ya Allah ka kawo mana sanadin da zai ji kunya. Duk algungumar da take da hannu a cutar da Fa'iz ya Allah ka lalata goben shi. Cikin jimami Hajja Kubra ta ce, "Amin Dada. Ina dalili? Haka kawai dan fintirin baƙin ciki a ce daga fita masallaci a ce a yi kidnapping yaro? Wallahi zan yi magana ne. Me yasa ɗan jakar ƙaniya ba a ɗauki wancan mai bin 'yan mata kamar bansirin ba, sai salihin yaro mai halin ɗan uwan shi aka yi kidnapping? Kai Allah ka tozarta wanda ya mana yankar ƙauna da farin cikinmu." Kallon Imamu Modibbo ta yi cikin masifa ta ce, "Kai kuma, wallahi na rantse da Allah, yau ba gobe ba, ka je ka dawo da Zuhura, don rashin imani shekaru sama da kusan 30 da wani abu, tun da kuka rabu ta ƙi kowa sai kai, bayan na yi imanin sharrin mayyar da kake son aura ne ya saka ka rabu da 'yar kirki." Dafe goshinsa ya yi, har yau ba ya manta abin da idanuwan shi suka gani, ta ya zai so ganin baƙin dare? Ta ya zai manta baƙin dare bayan irin so da ƙaunar da ya yi wa Zuhura, sai ta saka mishi da kyautar baƙin ciki? Ɗaga sandarta ta yi ta muƙa wa yarinyar kusa da ita, wacce take ta faman tura baki. Cikin masifa da jarfa ta ce, "'Yar banza mai kama da halittar farko, ni ban san dalilin da ya sa Modibbo ya jajibo mana Rumada ba, ta ya gida ba zai zama da sharri ba? Dijangala, ki yi haƙuri, insha Allah yaron nan zai fito. Fakizu insha Allah dole 'yan kidnapping su ƙyale min kai, ai ba don Jauro ba ya raye ba, yaushe wani zai wulaƙanta min zuri'a, don ni na yi imani da Jauro ya girma sai ya zame wa kowa inuwar gajimare, Allah ya isar min, kuma wallahi Modibbo sai ka dawo da Zuhura, sharrin da aka mata sai ya koma kan wanda ya yi." Ta miƙe da ƙyar tana dogara sandarta, gefe guda hararar matar da take kusa da Modibbo take, sabida tsabar tsanar da ta yi wa matar, har za ta fita ta ce, "Modibbo, wallahi ka saka idanu a kan Ƙiyama da Sungura, don ina da yaƙinin yaran nan zuwa suke ana ƙwaƙure su, yara 'yan banza ga masu shegen fitina cikin dare, sai dai na ji ruwa na zuba a banɗakina ana sha, sannan ka yi wa Rakifu magana ya daina cinye min dambuna. Ke kam Dije, ai sai son barka, ki ci gaba da wa takwara Aminatu addu'a ita da uwata Fatu, shi kuma Fakizu Allah zai fidda shi." Sannan ta bar falon cike da jimamin jikarta da aka sace. Fa'iz shi ne babban ɗan Hajja Kubra, sai Aminatu takwaran Dada, sai Fadima, ita kuma Mama Dada. Abubakar shi ne babban ɗan Hajja Nanne, sai Siyama wacce Dada take kira da Ƙiyama, sai Sugura wacce ake kiranta kuma da Sungura, sai Rafiq wanda ake kiran shi da Rafiƙu. Ban san me ya faru ba, sai ga babanmu ya shigo ranshi a ɓace. A raina na ce waɗannan mutanen. Ruwa na ɗauko mishi tare da zama ina kallon shi, don innarmu ta fita zuwa gidansu. Sauke ajiyar zuciya ya yi sannan ya kalle ni ya ce, "Me ya sa kika sallami Dr. Alman? Ba ki son shi? Haka za ki ci gaba da zama? Haka za ki zauna mu yi ta kallon ki?" Ya tambaye ni a raunane. Sunkuyar da kai na ina tuna abin da na rasa, wanda na san duk namijin da ya aure ni sai ya tambaya ina na kai mishi tukuicin auren shi. Baba, ni fa ba na son shi, kawai ya gane mana. Shiru ya bai kuma ce min komai ba. Dr. Bature yana gama haɗa kayan shi kallon wayar shi yayi cikin damuwa. Saka wayar yayi a haka bayan ya kashe baki ɗaya, sannan ya fito daga ɗakin. Dibana sai kuka take yi, don tana tsaye a bakin ƙofar shi. Karɓar jakar shi Daniel ya suka ci gaba da sauka, har ƙasa suka sauko. Mamma ta kalle shi cikin kuka ta ce, "Son za ka tafi? Ka ci gaba da tsare addininmu." Gyaɗa kai yayi sannan ya je gaban Bishop Yohana Chibok ya durƙusa. Addu'a ya yi mishi, suka amsa da amin baki ɗaya. Har zai miƙe Dibana ta ce, "Ka rufe idanuwanka kar ka kalli wata 'ya mace." Tausayi ta bashi, yana miƙewa ya rungume ta yana murmushi. "Idan auren wata mace bayan ke is my destiny, ba ki da abin da za ki sai addu'a." Janye ta yi sannan ya nufi inda Mamma take, ya je ya rungume ta. Fita suka yi har da Joel. Rungume shi Dibana ta yi tana sauke wasu hawaye masu zafi ta ce, "I love you da duk zuciyata, na gode." Sannan ya shiga mota. Kallon Joel ya yi suka sake murmushi wa junansu, kafin suka bar gidan cike da kewar juna. Deeply inside Doctor yana jin so sad akan rashin haɗuwarsu da Husna, but babu yacce ya iya, tunda har ya bar Bauchi. Sai da ya koma ƙofar bank ɗin ko zai ganta.
Husna wato idan kana son ganin baƙin ciki to ka shiga inda babu ilimi. Yau Kuluwa ta tashi da ciwon haihuwa, don yarinyar kafiran taurin kai ne da ita, tana wannan halin ta zo gidanmu. Tsayawa ta yi daga bakin ƙofar shiga ta ce, "Ma'ulle, ina ɗaki na ɗaga labule, Maryam tana cikin kicin, shigo mana." Da ƙyar take ɗaga ƙafarta, ga ruwan haihuwa da yake binta na ce, "Ke lafiya ba ki san ba ki da lafiya ba?" "Ai na sani shi ya sa na zo ki duba ni." Shiru na ina tuna ko ina da handglove da yake mun yi aiki a cikin asibiti. Duba wata jakata na yi na ga babu. Tashi ne na ɗauki biro da takarda na rubuta komai da zan buƙata na fito waje zan ba wa Mubarak ya siyo sai ga mijin Kuluwa da Baba Yawale ana surfa bala'i. Mijin Kuluwa na cewa, "Idan ka ga wata tsohuwa ta taɓa min mata sai na harbe ƙeyarta har da kai kuwa, don haka Husna ce za ta duba min ita." Shi ma cikin harzuƙa ya ce, "Wallahi karuwa ba za ta taɓa min 'ya ba, idan kuwa ta amshi haihuwar tsinanne nake." Raɓa su na yi na miƙa wa Abdul na ce, "Maza ka fita zuwa Gumau ka siyo min kayan." Da yake ba mu rabuwa da mashin, ai kuwa suka fita da mugun gudu. Rezar na ɗauka a shago na kalli mijinta na ce, "Ka je ka kawo min kayan da kuka ajiye na zuwa asibiti." Watsar da hannu ya yi cikin zafin rai ya ce, "Wannan mutumin banzan ya kashe wa kowa sa ran shi na neman ilimin boko, na addinin ma ya aka ƙare? Azzalumin mutum kawai, wallahi ban da darajar Kuluwa sai na sanya sojoji sun maka rashin mutunci baka san ni ba ne." Rashin mutuncin kan sun yi wa juna, wallahi ba a haifi namijin da zai wulaƙanta min iyaye ba ehe. Matan garin kuwa kowa ta zuba ido a ga yacce zan amshi haihuwa ina yarinya ƙarama banda buɗewar idanu, aikin manya na yi karambanin shiga, ba ni da damuwa da su. Don haka lokacin da Abdul ya zo tana dab da haihuwa, na saka handglove na duba na ga haihuwar ce a kusa. Ina ɗago kaina tana sauke ƙaton nishi sai ga yaron ya duro. Ɗaukar rezar na yi na yanke cibiyar sannan na yi maza na ɗauki zaren ɗinki na ɗaure cibin, sannan na koma kan uwar na taimaka mata uwa ta faɗo. Na saka hannu na kwaso jinin. Kafin wani lokaci na gyara uwar tsaf da jaririn sannan na duba kwalbar allura na mata sannan na fito. Fitowa na yi da jaririn na miƙa wa innarmu sannan na koma ɗakin na taimaka mata ta miƙe na ba ta zanina ta ɗaura sannan muka fita waje. Iyu ta amshi haihuwar, ikon Allah, ashe dai abin ilimi ne, kai ta yi dace ne kawai wanda suka fi ta ma ai haihuwar tana zuwa musu da matsala balle ita. Ku jira anjima ku ga sai ku yarda, ban damu ba, sabida aikina ne abin da na karanta ne amsar haihuwa. Wannan karɓar haihuwar ya janyo mana wasu irin ci gaba na musamman, domin kuwa mutanen da suke gudunmu su ne suke zuwa gurina domin duba lafiyar matansu. Shagonmu kuwa kafin wani lokaci komai ya ƙara bunƙasa, domin kuwa siyan kayanmu ake sosai duk ƙarshen sati sai mun yi sabon sari. Kan ka ce me har kayanmu, zaman Maryam ya dame mu, sai muka yanke shawarar ta shiga makaranta, tunda akwai Anabarɗo, tunda ba ta gama sakandare ba. Kullum Abdul yake kai ta, idan za su tashi ya ɗauko ta. Lu'u-lu'u ita ma an sanya ta, mu ma mun samu 'yar ƙaramar Freedom. Yola, Modibbo Family. Zaune yake cikin 'yan uwanshi ana tattaunawa akan halin da Faiz yake ciki. Hamma Modibbo, ina ganin ka yi abin da ɗan ƙasa ya ce, kawai na bar mishi kamfanin jirgin da suke Poland, wanda ka saka marigayi Jauro. Amma Hassan ka bani mamaki, ta ya zan bar mishi wannan kamfanin bayan kai ma sanin kanka ne kuɗin da ke shiga ta wannan kamfanin ya fi wanda yake shigowa ta kamfanin jirgin ruwan shi na Canada, kai ko gonar audugar shi da take Accra ya fi abin da ɗan ƙasa ya nema. Shiru Modibbo ya yi jikin shi a sanyaye ya ce, "Bai nemi komai ba, sai dai abu biyu. Na farko ya ce mu bar mishi wannan Jauro Estate, na biyu na sanya hannu a kwangilar da yaron shi yake so." "To Alhaji ka sanya hannun mana," in ji Hajja Nanne. Miƙewa Hajja Kubura ta yi, ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kawai ka bar shi ya kashe shi, da ka rasa Jauro ka yi haƙuri, sai da za ka rasa Faiz ne ba za ka haƙura ba?" Girgiza mata kai ya yi cikin damuwa ya ce, "Tura mishi zaɓi, idan ya amsa to shi kenan." Bai rufe baki ba wayar shi ta yi ƙara, yana ɗauka aka ce, "Ga yaronka a asibitinka." Hamdala ya yi sannan suka fita baki ɗayansu. Na Rabi, yau ake sunan Kuluwa, don haka tun safe innarmu ta so shiga gidan. Ni ma na so shiga amma na fasa na ce zuwa dare zan shiga. Can muna zaune da Maryam muna karatu sai ga Lulu da gudu tana kuka, wai wasu mata.
Sun daki innarmu. Saka hijab ne muka shiga gidan, muka same ta durƙushe kanta a ƙasa. Wasu mata suna cewa, "Ɓarauniya, sai kin fidda abin da kika ɗauka." Uwar Baba, matar Baba Yawale, tana gefe da wani koɗaɗɗen zaninta wanda ya ji duniya, ita da Mamar Kuluwa suna cewa, "An saba hali shi ne daga zuwa har ta zari kuɗin adashen mutane, to wallahi sai kin fidda musu." Gwaggo Kande ta ce, "Hum, ashe abin da ake faɗa gaskiya ne, daga zuwa har ta zari kuɗin mutane." Baƙin ciki ya hana mu magana, zuwa na yi na riƙo hannunta ta miƙe. "Insha Allah sai kun girbi abin da kuka aikata, ga mu ga duniya, Allah ya ba mu yawan rai, wallahi sai kun kasa ɗaga ido kun kalle mu." Na ƙarashe maganar ina kuka. "Addarmu, mu je kin ji," in ji Maryam. Ba mu fita ba sai ga Gwaggo Hajara ta ce, "Wane kuɗi ake magana a kai ina sallah?" Nan suka gaya mata. Ai kuwa ta kalli ɗayar matar da take gefen inda innarmu ta zauna ta ce, "Tabayye, miƙo min kuɗin nan." Tabayye matar Baba Haruna ce, babu kunya ba tsoron Allah ta miƙa wa Gwaggo Hajara kuɗin, da yake ba a garin take da zama ba, kuma ba ta da wani masaniya a kan abin da ake mana. Yanzu don rashin adalci har kun manta da halin Tabayye, kuna ɗaura wa Zainab sata saboda ƙiyayyar da kuke nuna mata, wallahi kun yi asara. Duk abin da za ku yi ku yi, amma tabbas zakaran Habibu ta yi cara, wato har da Habu da Yawale ake wulaƙantawa. Allah sai ya bi musu haƙƙinsu. Ciki ɗaya ba wasa ba, amma kun yi wa kanku. Ke ma Tabayye, don rashin imani kina jin ana neman kuɗin bayan ke ce kika ɗauka, kika ja bakinki kika yi shiru don rashin imani. Sun san ta masifaffiya ce, babu wanda ya yi magana. Ga ta da tsayi sai ta iya ba wa mutum kashi. Haka taron ya watse ana gutsiri-tsoma. Wata shirgegiyar mata wacce ita ce matar Baba Iro ta fito tana cewa, "Daɗin abin ba mu ajiye tsohuwar budurwa ba, idan sun matsu su aurar da ita waye ya sani ko har da uban a masu harƙe ta." Wannan maganar ya zama babbar magana, domin dai Baba ya kai maƙura sai da aka sami mai unguwa shi ma ya ce zai kai wa dagacin na Rabi, inda shi ma ya ce zai kai gurin mai littafi, shi ma kuma ya miƙa ga mai gunduma, daga nan shi ma ya miƙa wa hakimi. Abin da ya yi mugun ɗaga hankalin 'yan uwan Baba kenan, domin duk cikin mutanen da za a kai su mai littafi ya fi su rashin mutunci, zai iya sanyawa a zane mishi mutum komai girmanka, sannan ya sanya a kafta maka rashin mutunci. Nan suka shiga ba wa Baba haƙuri, abinka da mai sanyin hali sai ya ce ya haƙura, aka dawo gida. Sabon rashin mutunci suka kuma buɗewa, ba na komai ba sai an daina yi wa babanmu magana, ko da sallama ya yi, sannan ko zama ya yi a gurin sai an baɗa toka, idan masallaci ne ba a tsayawa a sahun shi. A hankali magana ya fito, wai babanmu yana da tarin TB, kuma daman tun can suke faɗa ba a ɗauka ba, sai bayan da ciwon shi ya tashi yana tari jini na fitowa, kuma shi ma hakan ya faru ne ranar da suka je gidan mai anguwa, shi ne ciwon ya tashi sabida ɓacin rai. Wuyar da muke sha a hannun mutanen nan sai Allah, kuma ba komai ba ne sai jahilci, kuma damuwarsu kar Baba ya zama wani abu ko yaran shi, sai dai sun makaro. A cikin shekara ɗaya mun ci wata 4 babu labarin Dakta, banda ATM ɗin shi wallahi har mantawa nake da shi, sai idan na ciro kayana zan yi abu zan ga ATM ɗin shi, murmushi nake kawai, nakan ce Mr. Arrogant, ina kake, ka bar ni da dukiyarka ina ta ɓarna da shi, kodayake rabona da taɓa kuɗin tun wata 3 baya. Yanzu ba na taɓa kuɗin domin sana'ar da muke Allah ya sanya mishi albarka, ga cajin lanta mutane da muke yi. Uwa uba an fara zuwa gurina antenatal, abin gwanin tausayi, ana ƙin mu kuma ana zuwa gurinmu. Don tun ranar da aka wa innarmu sharrin sata Baba ya yi fushi mai zafi, wanda ya ce ko mutuwa ya yi bai yarda 'yan uwanshi su zo kan gawar shi ba. A yanzu ta kai ko barci muke da zarar mace ta fara naƙuda za a zo kirana, Mubarak yake raka ni duk inda aka kira ni. Wannan ba komai ba ne sai ɗaukaka. University of Toyo. Sanye yake da suweta sabida dusar ƙanƙarar da ake musu a lokacin sanyi. Zaune yake a wani coffee shop yana shan kofi, amma idan da za ka tona zuciyar shi tausayin Husna ne ta cika mishi ciki da wajen shi. Abu na gaba yacce zai cusa wa zuciyar shi ƙaunar Dabana, iya ƙoƙarin shi kenan. Yana gama sha ya ajiye kuɗi a ƙasan kwaf ɗin ya fita a shagon. Church ya je, ya shiga ciki ya fara addu'a.
Tashi ya yi ya sanya hannun shi a goshinsa da gefe da gefen shi sannan ya sumbata ya juya zai fito. Tsohon da yake kula da wasu al'amuran church ɗin ya ce, "Idan ƙaddara ta shata layinta to babu wanda ya isa kauce mata. Kai mai sa'a ne, ban taɓa yi wa wani magana ba, amma yau na yi maka. Ka yi ƙoƙari ka amshi duk abin da ya zo maka mai kyau ko mara kyau, a cikinsu kuwa har da sabunta kanka da wasu shatin ƙaddararka. Ka dubi tafin hannunka, ka gan su? To su ne zanen ƙaddararka. Ta yiwu tun haihuwarka ce take zane, ta yiwu daga baya ƙaddarar ta juya maka. Ko ma mene ne, tabbas kai ɗan baiwa ne. Ba a cika samun irinka ba. Miracles daga ƙwaryar idanuwanka kawai ya wadatar. Lallai akwai al'ajabi a duniyarka, akwai ɓoyayyen al'amari da babu wanda yake son ya tallata maka. Sai dai taki kaɗan za ka yi, zai iya sauya maka ƙaddararka har abada. Kai ɗin ma'abocin tausayi ne da kyautatawa yaƙini, za ka yi nasara, amma dole sai ka samu jajirtacciya." To masu.